Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya haka, 'yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a za mu tattauna game da guguwar zanga-zanga wacce ta gangamo
a faɗin arewacin Najeriya a karo na shida.
Da rayukan mutane suka rabu gida biyu, musamman malaman addini. Wasu na halastawa, wasu na haramtawa. A cikin wannan shirin muna tafe da maganganu kamar haka. Abu na farko, wani bidiyo da aka nuna cewa an farɗo wani malamin addinin musulunci da kan mambari yayin da ya ce bai amince da a yi zanga-zanga ba, ta hanyar naushin sa a kumatu ya faɗo ƙasa wanwar. Muhimmin abu na biyu, wani hoto da aka nuna na wato shaidar cewa an tura kuɗi a cikin asusun Sheikh Sani Yahaya Jingir naira miliyan 16. Wannan hoto ya janyo cece-kuce cewa an tura Sheikh Sani Yahaya Jingir waɗannan kuɗaɗe. Menene hakikanin wannan hoto na banki da aka sanya wanda yake ɗauke da bayanan cewa an tura Sheikh Sani Yahaya Jingir kuɗi? Muhimmin abu na ƙarshe da za mu cike da shi shine saƙon Dr. Rabi'u Umar Musa ko tsokacin Dr. Rabi'u Umar Musa da matsayarsa game da batun zanga-zanga, wanda wannan shine jigo na wannan shiri, shi yasa za mu sa shi a ƙarshe. Malam ya yi tsokaci game da wannan fitina da ta kunno kai da abubuwan da ke wakana da halin da talakawa ke ciki da matakan da ya dace talakawa su ɗauka da abin da bai dace su yi ba. Waɗannan abubuwa su ne muhimman abubuwan da za mu gabatar muku a cikin wannan shiri kai tsaye.
Mu malaman addinin musulunci ba mu yadda da wannan zanga-zangar da matasa suke ƙoƙarin yi ba. Zanga-zanga a
Haba, wannan ƙarya ne.
A ƙarshe muna ƙara sanarwa da al'umma cewa mu malaman addinin musulunci ba mu yadda da wannan zanga-zangar da matasa suke ƙoƙarin yi ba. Ina ƙara gaya muku, yau Juma'a muna sanarwa da al'umma cewa kada wanda ya fito zanga-zanga gobe. Saboda haka mu malaman addinin musulunci muna ƙara shaidawa mutane cewa zanga-zanga haramun ce, domin Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ba a yarda a yi wa shugabanni tawaye ba, ba a yarda a yi wa shugabanni zanga-zanga ba. Shugabanni suna buƙatar addu'a ne daga gare ku. Ku yi wa shugabanninku addu'a su zama nagari, ku ma ku zama nagari. Zanga-zanga a
Haba, wannan ƙarya ne. Malaman nan ku ne kuka gaya mana cewa mai musulun musulun ticket, mu zaɓi mutanen nan, amma mun zaɓe su, ɗan shugabannin cutan mu suke yi, cutan mu suke yi. Kun ki ku fito faɗa musu gaskiya abin da yake faruwa a Najeriya. A gaya mana mana, idan ba za su iya ba mu kariya ba, su gaya wa mutane mana, kowa ya kare kanshi. Wannan wani irin abu ne? Wannan zalunci ne. Kuma zanga-zanga yanzu ma za mu yi ta, yanzu muka fara. Saboda haka mutane, gobe goben nan sai an fita zanga-zanga. Ku tashi ku fita daga masallacin nan. Haba, mu nemi yanci, dole ne sai mun nemi yanci, dole ne mun fito zanga.
Sai yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, na san ba ku buƙatar wani ƙarin bayani. Kowa riga ya fahimci cewa wannan bidiyo ne da aka haɗa duba da kasancewar wato na daidai babu ma kwata-kwata a masallacin, ba kowa ba sai mai magana, sai wanda ya nauso shi. Sannan inda ya faɗi din, inda da gaske ne, to ai za ka ga wato sahu ne da 'yan sallah a gurin, to babu kowa a wajen, wanda kan ke tabbatar da cewa drama ce aka haɗa. Gurin ma gaba ɗaya bai yi kama da hakikanin wato masallaci ba. Ko ma dai masallaci ne, to an ara ne, an shiga lokacin da ba lokacin sallah ba ne, an shirya wannan comedy. Wala Allah hakan kamar wani sako ne ake bawa malamai da wato ko ana jin tsoron kada abin ya kai ga haka, duba da yadda talakawa ke ƙara shan wahala. Malaman addinin musulunci kuma wasu in sun tashi fitowa kawai suka suke cewa suke ba zanga-zanga a musulunci ba tare da bayanin dalilan da yasa suke haramta ba, irin yadda malamai masu hikima suke, kamar da za mu ji Dr. Rabi'u Umar Musa yayi. Da haka yana da kyau malamai idan sun tashi ba da wannan sako su bayyana salon Sheikh Ibrahim Aliyu Kaduna, sai amfani da dama su jefa tsuntsu biyu da dutse ɗaya. Na ɗaya, su nuna wa gwamnati rashin jin daɗin su game da halin da ake ciki. Na biyu, su nuna matasa rashin dacewar abin da suke yunƙurin yi. Na uku, su cewa gwamnati, to kin ga fa yara suna nema su balle, tun muna tausasa su, gashi nan abin yana neman ya fi ƙarfin mu. Kar a kai matakin da nan gaba wannan ɗan bayanin mu ma za su huce a kanmu. Ya kamata ke ɗaukar gaggauta yin abin da ya dace kafin su aiwatar da abin da za su aiwatar, makamancin abin da Dr. Ahmad Gumi. Amma fitowa kawai malami dinga ba zanga-zanga a musulunci, ga zarge-zarge sun yawa cewa an ba malamai kuɗi. To ko fa ba a baka kuɗin ba, ko ba wannan kake nufi ba, ba shakka za ka faɗa cikin zargi. Muhimmin abu na biyu shine hoto da aka saki na tela cewa an tura Sheikh Sani Yahaya Jingir kuɗi kimanin naira miliyan 16. Ba shakka wannan hoto ne na wato ko wanda aka haɗa domin haddasa husuma, kasancewar Kai tsaye an rubuta sunan Tinubu a jiki. Shi ma wannan hoto da aka sanya, duk wanda ya gani ya san cewa drama ce aka shirya, duba da kasancewar an yi amfani da sunan Tinubu kai tsaye, wanda account name baya zama single name kai tsaye a sa sunan mutum ɗaya. Abu na biyu, ba zai yi mutum a ce zai baka kuɗi kuma ya tura ma ta cikin asusunsa kai tsaye a matsayinsa na shugaban ƙasa a ce shine zai tura maka ba. Duka dai wannan hoto an yi editing ne, wanda ya shirya editing bana ji bai san abin da yake ba, yana sane. Shi ma akwai nau'i na raina hankalin mutane da wani nau'i na barkwanci a cikin abin da ya haɗa. Ya san cewa duk waɗannan abubuwan ba za su koyi ga mutane ba. Da haka mutane a kiyaye Allah, a kiyaye yin ƙazafi, a tsaya iya abin da aka tsaya. Fitar da wancan rahoto cewa an tattara malamai an ba su naira miliyan 16 shida babu tabbas a ciki, domin har yanzu ba a san daga ina masdarin maganar yake ba. To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, ba shakka waɗannan abubuwa ne marasa daɗi. Ba za mu taɓa farin ciki ba a ce tsakanin malaman addini da talakawansu haka ta fara kasancewa, su talakawa na malamai barazana, malaman na yi musu barazana. Kada mu bari 'yan demokuraɗiyya su gwara kanmu, a zo a lalata mana addinin mu, a lalata mana alaƙar mu da malaman mu na addinin musulunci. Idan aka yi haka, kaga nan gaba mai gaya mana kaza halal ne, kaza haram. Sai dai har gobe ni na fi fifita ɗora laifi akan janibin wasu daga cikin malamai sama da su matasan da suke yunƙurin yin wannan zanga-zanga. Wasu daga cikin malamai kamar da ake zargin su suna da alaƙa da gwamnati, ba shakka an tallata musulun musulun, mutane kuma sun je sun yi. A wannan yanayin kamata da wanda ya san ya tallata musulun musulun yayin makamancin abin da wato Sheikh Adam Muhammad Adam Albani Gombe ya fito caccaki gwamnatin, ya nuna kamar ta ci amanar su, yayi maganganu masu yawa, masu zafi, masu kaushi, waɗanda za su iya hutar da ran dukkan wanda ya ji kaikayi akan abin da suka yi a baya. Akalla idan malami ba zai iya caccaka gwamnati ba, to ya fito ya bi irin salon Sheikh Ibrahim Aliyu Kaduna wanda ya yi amfani da shi na cewa gwamnati ya kamata ta ɗauki mataki. Na ga Dr. Abdullahi Usman Gadon Kaya shi ma ya yi wannan. Ta malami kawai zama kawai janibin gwamnati yake karewa, bai damu da maslaha talaka ba, dole za a iya kaiwa ga wannan mataki. Allah ubangiji ya kyauta. Ba tare ɓata lokaci ba, bari mu sanya muku jawabin Dr. Rabi'u Umar Musa, Allah ya saka masa da alkhairi.
Saboda ina son in ɗan ƙara jan hankalinmu na yanayi da abubuwan da ke kai kawo a cikin ƙasa, domin shi mai karantarwa, sawa'un malami ne ko ɗalibin ilimi, wajibin shi ne ya nusar da al'umma abin da zai amfane ta kuma ya ja kunnanta ga abin da zai cutar da ita. Wannan wajibi ne na malamai. Wasu za ga suna faɗar maganganu cewa me zai sa malamai za su yi magana kan kaza da kaza. Shi malami matsayi da yake kai matsayi ne irin na annabta, magaji ne na annabi. Ma'ana yadda annabi ba zai bar al'ummarsa ta faɗa cikin halaka ba, haka yake wajibi akan malami ba zai bar al'umma ta faɗa cikin halaka matuƙar ya san halaka. In kuma ya ƙyale al'umma yana ganin halaka ya ƙyale, ko gudun kada a zage shi, ko gudun kada a ce mai kwaɗayayye, ko gudun kada a mai kaza, to bai ba da haƙƙi da Allah ya ɗora masa ba. Da haka yana da dama ya magana akan dukkan komai. Yadda mutane suka ba shi amana ta addininsu, yake karantar da su addini, to ya kamata kuma su yi imanin cewa a harkar rayuwa ma wadda bata kai addini ba, yanzu mutum ya mutu bai da komai amma ya zama mutum nagari salihi nagartacce, wannan bai hana shi samun daraja da falala da shiga aljanna a lahira. Saɓanin idan zai tara komai kuma ya mutu ba imani, ba zai amfane shi ba. To idan har ya zama ka amince wa mutum a ɓangaren addini ya ja ka, ya gaya ma gashi abin da Allah yake so, ga kaza Allah baya so, ka amince da wannan, kuma ka ce a rayuwa in yi ma nasiha ko ya gwada ma na abu zaka ce ba ruwan shi a ciki, to ya zama kenan kayi abin da yake baya ba zani, ka yadda da shi a mafi girma, amma abin da yake kuma bai kai ya kawo ba ya zama akwai shakka a kai. Mun riga mun sani cewa 'yan kwanakin nan ya cika abin da yake na social media, kababan sadarwa na zamani, maganar zanga-zanga da ake ta tunanin za a yi a ƙasa saboda halin da al'umma take ciki. Kusan duk wanda yake shiga irin waɗannan kababen sadarwa, tun daga abin da ya shafi Facebook ko TikTok ko WhatsApp ko wani group da jama'a suke taruwa, zai ga ana ta maganar tsakanin masu cewa a yi da waɗanda kuma suke cewa kada a yi, da waɗanda suke zagin malamai da waɗanda suke yaban malamai, zai ga dai ga abin yana ta kaiwa yana kawowa. To abu ne sananne, babu wanda zai jayayya cewa al'umma tana cikin hali na matsi. Wannan kowa ya yarda da shi. Duk wanda zai ce maka a'a ba haka ba ne, to sai dai ya rufe idon shi, ya taurin kai, ya ki faɗar gaskiya. ‘Yan ɗan lokacin nan abubuwa sun canza da yawa. Wanda da ya fi ƙarfin gidansa, yanzu gidan ya fi ƙarfin shi da yawa, kuma ba kaɗan ba. Kuma banda ƙarancin kuɗi a hannun mutane, Ga tsadar kayan masarufi na rayuwa, wanda duk abin da ka saya, idan ka sai abu yau, to in ka koma gobe ko jibi ba mamaki ka ji kuma ya ƙara. In ma ya kai ɗau sati guda ko sati biyu ka koma ka ji bai ƙara ba, sai ka dinga mamaki. Sannan kuma ga rashin tsaro, musamman a wasu wurare irin jihar Zamfara, jihar Katsina, jihar Kebbi da wani ɓangare na jihar Kaduna da har ɓangaren abin da ya shafi jihar Borno da Yobe, duk akwai waɗannan matsala ta tsaro ɗin. Duk wannan wasu abubuwa ne da suke sanannu, ba wanda zai ja da shi. Kuma duk mai hankali ba zai ji daɗin wannan ba. Duk mai hankali, ko da shi abin bai shafe shi ba, to ba zai murna da wannan ba. Domin me? Ai ita musiba ko kai bata shafe ka ba, in ta shafe dan uwanka to ta shafe ka. Balantana kuma dukkan mu za ga hatta wanda yake ganin yana da hali ko yana da dukiya da zai ci ya sha, ya sa abin da yake so, ya hau abin da yake so, ya sanya abin da yake so, to ai yana da kuma wasu ƴan uwa wanda su ba su da wannan, kuma ba lallai ya iya biya musu bukatun su ba gaba ɗaya. To kaga abin ya shafe shi ne ta wani ɓangare. Shi yasa duk mai hankali ba zai ji daɗin wannan ba kuma ya ce ya yaba da wannan hali da ake ciki. Da haka malamanmu da mu da muke ɗalibansu ba ma musu akan wannan yanayi da ake ciki. Kuma kullum muna tunani, muna kuma fata, kuma muna roƙo Allah ya kawo yayewa wannan lamari, ba wai ya ci gaba ba. Wannan abu ne mai matuƙar muhimmanci da kowa ya kamata ya fahimta, saboda wasu ba sa fahimta, suna ganin in malamai suna cewa a zanga-zangan nan ba alheri ba ne a yi ta, sai su dinga kallon kamar malaman ba su san halin da ake ciki ba. Haka ba ne. A malamai sun yadda da wannan, da ma duk wani mai hankali baya ja akan wannan. To amma ita magana zanga-zanga ba magana ce yanzu za mu yi akan halaccinta ko haramcinta ba, tunda malamai sun tattauna wannan. Malamai sun yi rubuce-rubuce tun daga lokacin da ta fito ta zama wani abu na nuna ƙin yadda, na nuna jayayya ake yin ta. Malamai sun maganganu, manya-manyan malamai na wannan zamani da waɗanda suka riga suka bar duniya duk sun yi maganganu a kai. Balma zanga-zanga ga masu mulki, wadda za a yi wa masu mulki da sunan fito na fito da jayayya da su, wani abu ne da duk kusan ma da wuya ka karanta littafin aƙida ba ga malamai sun magana a kai ba. Saboda me? Saboda hadisai ingantattu a cikin Sahihi Muslim da sauran littafan hadisi da manzon Allah yayi ta nuna mana za mu ga abin da muke gani. Manzon Allah akwai hadisin da yake cewa sahabbai za ku ga san kai, satalqauna asaratan, za ku ga san kai a bayana, wa umuran tunkirunaha, da al'amuran da ba kwa so, ba su da kyau, kuna kin su. Sahabbai suka ce me kake umartar mu ya Rasulullah? Manzo Allah ya ce ku yi haƙuri har ku sadu da ni. Kun ga manzo Allah ya faɗa mana ba wani abu ne sabo. Duk wanda ya karanta hadisi zai ga manzo Allah ya ga mana za a yi wannan shugabanni, kuma an yi tun ma kafin wannan lokacin. In ka karanta tarihi an yi irin su Hajjaj, banda su kuma bayan su an yi waɗanda suke masu mulkin da san rai da yin abin da suka ga dama. To don haka wani abu ne da manzo Allah ya faɗa, wannan yasa a wata riwaya sahabbai suka ce ba za mu yaƙe su ba. Manzo Allah ce kada ku yaƙe su ma aqamu fikum sala, matuƙar suna yin sallah. Manzo Allah ce kada ku yaƙe su. A wata riwayar manzo Allah ce kada ku yaƙe su illa an tarau kufran bawahan, sai kun ga kafirci kuru-kuru, lakum fihi inda Allahi burhan, wanda kuke da hujja a gurin Allah. Shi ma a ƙarƙashin wannan hadisi malamai suka ce inda za ku ga kafircin gurin shugabannin gashi iri-iri, manzo Allah ya ce, malamai suke ce to sharaɗin yaƙar su ya zama za ku iya kawar da su, kuma za ku kawar da su da ƙasa da ɓarnar da suka kawo. Idan ya zama su yanzu sun sabbaba mana tsadar rayuwa, idan ya zama sakacinsu ya sabbaba mana rashin tsaro, idan ya zama sakacinsu ya haifar mana da ƙunci a rayuwa, amma muka tashi za mu kawar da su, sai ya zama kuma kawar da su zai haifar da ɓannar da tafi da wadda suka kawo, malamai ce baya halatta a kawar da su. Saboda shi fiqihu na kawar da munkari, na kawar da ɓanna, sai ka kalla in na kawar da ɓannan me zai biyo baya. Ibn al-Qayyim yayi wannan bayanin cikin Ilamul Muwaqqi'in ar-Rabbil Alamin, ya ce akwai inda zaka kawar da ɓanna sai zama abin da zai zo ya tsaya a gurbin ya fi ta sharri. Yace to a nan sai ka bar wannan ɓannar. Fiqihu a nan fahimtar addini shine ka bar ɓanna a gurin. Mutum ne za a same shi, kila ka zo ka samu mutane suna shan giya, in sun sha giya suna tambelansu a nan, su yi marisansu, su yi abinsu, su kwanta su yi bacci.
In sun wartsake su je su yi aikin sun samu kuɗi zo su sha giya su kwanta su yi barcin su a nan. Idan ka zo ka hana su shan giyar da caca da suke a gurin, to za su shiga gari su yi fyaɗe, za su shiga gari su yi sata, za su haura gidajen mutane, za su yanki wancan, su kashe wancan. To a nan malamai suka ce sai ka ƙyale su yi wancan zanubin. Ba wai dan ya halatta ba, saboda ɓannar shi wanda za su yi a gaba ta fita wannan. Wannan shan giya da suke da caca a kansu ta tsaya. Amma in ka tarwatsa su suka shiga gari, to za su farwa mace, za su farwa namiji, za su kashe wani. Kaga ɓannar yanzu ta yaɗu. To sai ka ƙyale su yi waccan har zuwa lokacin da zaka iya hana su wannan ɗin kuma ba tare da sun yi babba ba. To shi yasa ya ce dole akwai kuma inda zaka kawar da ɓanna kuma wata ɓannar ta zo ta maye gurbinta, amma ita wadda za ta maye gurbin ba ta kai waccan girma ba. Yace to a nan sai ka kawar da wannan tunda an rage. Idan ana shan giya, ana caca, kaga wannan manya-manyan kaba'ir ne. Sai ka zo ka hana shan giya, ka hana caca a gurin, sai gurin ya zama dai majalisa ce za a zauna, ba za a sha giya ba za a caca ba dai, sai dai za a zauna a yi hira da ƴan abubuwan da ba su dace wanda ba su kai wancan ba. To a nan ya halatta ka kawar da wancan ɗin, dan ka kawar da ɓanna mafi kankanta ta zo gurin. Akwai inda za ka kawar da ɓanna sai ya zama abin da zai maye gurbin abu ne na gari. Mun ga irin wannan, za ga a baya lokacin da aka yi maganar shari'a, tsayar da shari'a cikin wannan al'umma, akwai gidajen karuwai da dama da gwamnatoci suka rushe suka mai da gurin makaranta ko masallaci. Kaga an kawar da ɓanna a gurin kuma alheri ya zo gurin. To nan sai kai wannan. Duk wannan malamai sun yi bayanin shi. To don haka suka ce hatta shugabannin da musulunci ya halatta a yi musu fito na fito a yaƙe su, suka ce sai kun auna kun ga shin za mu iya kawar da su da ɓannar da bata kai tasu ba. Idan yanzu rigimar rashin tsaro da ake wasu yankuna ne, in muka zo za mu kawar da su duk ƙasar za ta hargitse, to gwara ƙyale su. Domin yanzu waɗancan da suke cikin musiba ɗin in sun samu matsi, akwai inda sukan shigo su samu relief, su samu sauƙi, su samu rayuwa. To in aka hargitsa ƙasar gaba ɗaya, to kowa kuma ya shiga ba inda za a je, sai fitina kuma ta zama tafi wadda aka guda. To duk sai an kalli wannan. To shi yasa malamai a littafan su na aqida gaba ɗaya, in ka duba aqidatu tahawiyya, ka duba aqidatul raziyaini, Abu Hatim Ar-Razi da Abu Zar'a Ar-Razi, ka ɗauki lum'a ta li'tiqad ta Imam Ibn Qudama, ka tafi ka ɗau littafi na Imam Ahmad, da duk littafin da suke magana aqida, za ga in sun zo suna cewa wala nara al-khuruj ala al-a'imma. Duk suna wannan bayanin, su ce ba ma goyon bayan tawaye ga shugabanni, su faɗi dalilansu. To kaga wannan duk wani abu ne da yake wanda ya karanta littafin musulunci suna ambatan wannan. To amma yanzu ma ba wai maganar da zan yi, ba wai maganar in ce ya halatta ai wannan ko bai halatta ba, ba wannan nake so in kai ba. Amma abin da nake so in kai, abin da malaman mu suke jan kunnen mu da shi cewa babu alkhairi a cikin wannan abu, shine dalilai ne masu yawa. Na farko dai a wannan bayanin da malamai suke yi, wanda ba malaman mu ne ba, irin su Imam Tahawi, za ga wani malamin shekara 600, 700 ko fiye da wannan. Sannan abu na biyu, tarihi ya nuna ba inda irin wannan fito na fitan da masu mulki ta taba zama warware matsala. Ibn Taymiyyah yayi wannan bayanin, ya ce ka bi tarihin musulunci kaf, ba ran da al'umma suka yi tawaye ga shugaban suka ɗau makami suna faɗa da shi ya zama kuma hanyar wannan. Wala Allah ne ce to ai mu ba makami za mu ɗauka ba, to ai hanyar kenan. Wannan daga nan ya fara. Ga Syria nan muna gani 2011 suka fara da sunan muzahara ce ta lumana kamar yadda ake faɗa, amma yanzu shekara 13 zuwa 14 gashi na har yanzu da jini ake. Duk wani abin da ka sani na alkhairi a ƙasar an ruguza shi. Ƙasar tana cikin ƙasashe masu falala da daraja ko a addini. Hadisai da dama sun nuna falala wannan nahiyar. Kai aya alqur'ani Allah ya nuna albarka a wannan nahiyar. Subhanallazi asra bi 'abdihi laylan min almasjid alharam ila almasjid alaqsa allazi barakna hawlahu. Hawlahu shine biladu sham. Amma yanzu ka je ka ga yadda ƙasar ta zama. Duk wani malami in dai yana cikin ƙasar bai bari ba wanda zai iya cewa Allah ya ce manzo Allah ya ce an kashe shi. Duk wani guri na tarihi wanda wani gurin ya fi shekara 1000 an ruguza shi. Duk wani abu na kwanciyar hankali gaba ɗaya, kuma mutane da dama sun shigo cikin ƙasar da manufofi daban-daban. Ƙasashe daban-daban sun shigo da manufofi daban-daban, haka mutanen ƙasar. Kuma sun fara ne daga cewa lumana. Kuma ga Sudan, su yanzu shekara 2 ko da wani abu da farawa. Kun ga daga rikici kan tsadar biredi, Amma ko satin nan, bai fi sati guda, bai fi kwana 10 ba ko sati 2, akwai wanda ya kira ne ce da Allah wani malami daga Sudan yana neman dan Allah in za a neman masa aiki ko a firamare ne zai baro ƙasar ya zo a saman masa dan ya rayu. Kuma malami ne na jami'a. Na ce masa to ai ni ban da makarantar da zan bashi, ban da inda zan ce ya taho. Neman yanzu inda mutum zai rayu yake. Ka ga mutum yana, idan kana hira da abokanmu da suke karatu a Sudan, suna nan kai hira da su. Duk da ƙasar akwai talauci, akwai tsadar rayuwar, amma in suna gaya maka irin alkhairi da abin da ake a ciki, yanzu in ka tana sai kai kuka. Da me aka fara? Da sunan lumana. To wannan ba zai zama izina a gare mu ba? Daga ran da aka buɗe wa al'umma ƙofar ta ɗau makami ta yaƙi waɗanda suke wannan, su ma ba zama za su yi ba. Ba zama za su yi ba. Kaka ɗauka wai hukuma zama za ta yi ta zira ido shikenan an fara wa kaza da kaza, ita ma za ta ci za ta ɗau. To daga nan sai abin ya zama ya haifar da abin da bai amfani. To wannan yana cikin abin da ya sa malamai suke jan kunne. Sannan kuma a tarihi, Hajjaji ibn Yusuf shi kisa yake, bai mai da ran ɗan adam komai ba. Hajjaji ibn Yusuf a gurin shi da ran kuda da na mutum duk ɗaya ne. Hajjaji in ya shigo masallaci nan da jama'a, shine gwamna na Iraq a wancan lokaci. Idan ya shigo ya tsaya nan ya ce wane fita daga masallacin nan ta can ƙofar, in ya zo ya fita ta nan ƙofar sai Hajjaji ya kashe shi. Laifin dan me ga ƙofar da aka ce kuma ya fita ta nan. Lokacin kuma sahabbai irin su Abdullahi dan Umar, irin su Anas bin Malik suna raye. Suna raye suna ganin abin da yake kai. Ƙarshe da wani mutum ɗaya daga cikin makaranta kuma ɗaya daga cikin malamai ana ce mai Abdurrahman bin al-Ash'ath yayi tawaye, ya ce shi ba wannan abu ya ishe shi, da haka dole Hajjaju ya sauka. Lokacin da yawa daga cikin malamai makaranta suka shiga ƙarƙashin tafiyar shi, suka goya mai baya. Hajjaji ya je ya tare su a wani wuri da ake kira Dairul Jamajim. Duk sai da aka kashe waɗannan sama da mutum 500 ko fiye da haka, malamai makaranta Alƙur'ani. Duk sai da aka kashe su. Shi kansa wanda ya fara tawayen Abdurrahman bin Ash'as ya gudu, sai da aka kamo shi aka kashe. Sa'id ibn Jubair tabi'i ne babba a ilimin hadisi, in ka a ilimin tafsiri, har malamai na cewa in tafsiri ya zo maka daga Sa'idu to ka gama, kan ma ka nemo wani tafsirin. Dalilin wannan ya dinga guduwa, ya shiga nan ya gudu, saboda shi ma yana cikin wanda suka shiga wancan rundunar. Ƙarshe sai da Hajjaji ya kama shi ya kashe shi. To wannan fa misalai ne, yana nan da dama a tarihi. Ka karanta abin da ya faru a Algeria shekarun baya, lokacin da aka zo aka yi zaɓe. Da aka yi zaɓe sai masu addini suka ci zaɓe, sai aka ce ba za a ba su ba, aka soke zaɓen. Shikenan sai aka ce to al'umma ta ce ba za mu zauna ba, ai dole mu karɓi yancin mu. A lokacin Sheikh bin Baz yana da rai, Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani yana da rai, Sheikh Usaimin yana da rai. Masu addini suka dinga buga waɗannan malamai suna fatawa, me za ku ce akan yanzu gashi masu addini sun tashi sun ce za su kafa jam'iyya, sun ce za su yi kaza, za su kwaci yancin su da ƙarfi. Wasu malamai na ta kira a fito a yi muzahara kaza. Sheikh Albani ya dinga nasiha, har ma yana cewa fasatazkuruna ma aqulu lakum wa ufawwidu amri ila Allah. Wallahi ƙarshe sai da aka yi fata-fata da waɗannan mutanen, kuma har yanzu ƙasar bata koma hannun masu addinin ba. Wannan yana nan, mutum yana so ya karanta littafin Madarikun Nazar fi Siyasa, ya kawo a tarihin abin da ya faru a taƙaice da kuma yadda malamai rabbaniyuna suka dinga jan kunnen mutane, suka dinga jan. Amma sai aka koma aka sami irin mutane na ce ai malaman gwamnati ne, ai malaman sultan ne, ai ba su san waƙi'i ba, malamai ne suna rayuwa amma ba su san abin da al'umma take ciki ba. Yaushe zaka saurari wani Muhammad Nasiruddin Al-Albani? Shi hadisi ya sani, amma mai rayuwa take gudana bai sani ba. Aka dinga hana samari saurari waɗannan malamai. Ƙarshe sai gashi an dawo, kuma an dawo kan magana su ana cewa ina ma mun ji abin da suka gaya mana. To wannan yana cikin dalilai da yasa malamai suke jan kunne. Sannan masu cewa ta lumana za a yi ta lumana, ya za ka iya control ɗin mutanen da baka da iko a kansu? Yanzu mu ba a Kano waɗannan wannan ɗan tsakanin faɗan da ba dare ba rana, ko shekaran jiya nan an je wasu unguwannin an sassari mutane haka kurun ba, yara 'yan unguwa iyayensu ne da yayyensu, amma za su ɗau makami su kashe wanda suka ga dama, su ƙwace wayar wanda ya ga dama.
Duk wanda yake sauraron labari ya san abin da ke faruwa a unguwar Ɗorayi da Ja'in da wannan nahiya din da wani ɓangare cikin unguwar Dala. To waɗannan fa su ne fa yau za su fito idan an ce a fito zanga-zanga, su za su fito. Domin ni ko shakka ba na yi, duk matashin da yake da sana'ar da zai je ya yi, ya samu abin da zai kashe ko baya isar shi, ba zai fita wannan abin ba. Duk wanda kaga zai fito cikin wannan ya ce ya zo ya zauna, ko da ma ta lumana za a yi, to bai da inda zai je ya samu kwabo. Kuma muna da su dankare a cikin unguwa, ba su aikin fari ba sa na baki, iyayensu ma sun sallama su. To ka ce waɗannan su fito, ya za ka iya control ɗin waɗannan? Mutumin da haka kurun ma yana ɗaukan makami ya tare hanya, ya ƙwace waya, ya soki wannan, ya kashe wannan, sai ka ba shi dama ka ce ya fito, ka kira na kowace unguwanni, ya za ka iya control ɗin wannan mutanen? Shi yasa magana cewa ta lumana ce akwai yaudarar kai a ciki. Ɗayan biyu, ko dai a zo a zauna ba ku iya komai ba, ya zama kun ɓata kanku lokaci ba ku canza komai ba, ko kuma ya zama abin ya kubce daga hannunku kuma ya shafi al'umma. Kuma duk wanda zai fito da mutane a farwa dukiyar mutane da mutuncin mutane da mai, to ranar alkiyama yana cikin wanda Allah zai tambaya, dan yayi musharaka cikin wannan aiki din. Da haka wannan abin da zai biyo baya ko abin zai iya haifarwa, shi yasa malamai suke ta magana akai. Hadisai da dama suna nan da manzo Allah ya ta jan kunnen mu akan fitina. Yace wanda yake tsaye a cikin fitina, to wanda yafi wanda yake zaune cikin ta alkhairi. Wanda yake gudu a cikin ta, to gwara wanda yake tsaye. A wani hadisi manzo Allah ya ce idan fitina ta yi fitina, to ɗayan ku ya ɗau takobin sa ya dakushe kaifin ta ya gudu, kada ya shiga. Wata riwaya manzo Allah ya ce ka zama kai za a kashe ba kai za ka kashe ba. Hadisan suna nan da dama. To wani wasu kuma malami shine yake kaddama maslaha da mafsada, malami shine yake iya hangen nesa. Al-Hasan al-Basri yana cewa ita fitina in ta taho, to malami ne yake gane ta, sai in ta ba da baya ta afku ta faru, sannan jahili yake gane ta. Babban misali, lokacin da waɗannan 'yan Boko Haram suka fara fitowa, cikin malamai farko-farko wanda suka fara jan kunne Malam Jafar. Ya faɗa fitina ce, ba daidai ba ne, ya faɗa, ya barranta kansa, ya faɗa, ya faɗa, ya faɗa. A lokacin wasu ba su gane ba. Akwai 'yan uwa malamai ma masu da'awa, ba kowa ya damu ya shiga rediyo ya magana su ba ko ya ja hankali a guji ra'ayinsu da fahimtar su. Wani ma yana ganin ai daidai ne. Amma yanzu da ta faru, ba wanda yanzu bai san fitina ba ce. To haka Al-Hasan al-Basri ce malami yana gane fitina in ta taho, amma jahili baya gane ta sai in ta ba da baya. Da haka malamanmu da suke karantar da mu suka ce mana kaza fitina ce, kar mu yi, to abin da yake alkhairi mu nisance shi. Saboda me? Saboda su suna hangowa. Akwai hadisi da bai inganta ba, amma a shahid akwai abin da malamai suke kira firasa, ittaqu firasatal mu'min, ku guji hangen nesa na mumini, fa innahu yanzuru bi nurillah, dan shi Allah ne yake haska masa. A hadisi bai inganta ba, amma a waƙi haka ne. Akwai abin da ake kira firasa, da Allah yana cusawa bayan shi su kalli kaza, su kalli kaza, to kaza zai iya haifar da kaza. Da haka wannan wani abu ne sananne. Wasu za a ga in ana wannan bayani sai su dinga kashi baha. Na farko sai wani ya ce to wai ina ruwan, me yasa malamai ba su yi magana akan tsadar rayuwa ba? To duk wanda ya faɗi wannan bai malamai adalci ba. Duka masallatanmu ban ɗauke maka ɗaya ba. Wannan masallacin da nake ciki ko masallatai na malamanmu da yake Kano ko yake Kaduna ko yake, ka je ka tambaya irin hudubobin da ake yi. Za ka samu an yi huɗuba ba ɗaya ba biyu ba akan haƙƙin talakawa akan shugabanni. An yi ja hankalinsu akan abubuwa da dama da suke ba daidai ba, kuma ana faɗa. Ni ɗin nan da nake bayani ban san adadin huɗubar da na yi ba akan rashin zaman lafiya da rashin tsaro, akan rashin tausayi da rashin imani, akan rashin kulawa, kuma ban san adadin jan hankalin da na ambata ba na cewa shugabanni ku ji tsoron Allah, ku kiyaye dokokin Allah. Da haka duk wanda zai ce wa malamai ba sa magana akan halin da suke ciki bai adalci ba. Kai na san malamin da shugaban ƙasar shi na yanzu Tinubu ya je masallaci, a gaban shi ya ɗau speaker ya gaya masa maganganun da ake cewa ba a faɗa. Ya gaya masa ka ji tsoron Allah, ana kaza, ana cikin yunwa da kaza. An yi wannan, kowa ya sani. To da haka kun ga masu wancan magana burin su kurin su kange mutane ga malamai, amma malamai suna iya yin su. Wani kuma sai ya zo ya ce maka to wai me yasa malamai wai suke damuwa da wannan ne, me yasa sai sun hana, ina ruwan su? To kai ina ruwanka? In kai da ruwanka to me yasa malami shi kuma zai zama ba ruwan shi? Abin da ya shigar da kai shi ma zai iya shigar da shi. Sannan kuma dalili na biyu, su sun fi kowa sanin, suna da wani ilimi, domin malamai na cewa wanda yake so ya rayu da da can kuma ya rayu a zamanin shi to ya karanta tarihi.
To malamai sun karanta tarihi, sun karanta zamanin Bani Umayya, sun karanta na Bani Abbas, sun karanta dauloli da aka yi, daular Murabitun, daulatul Mamalik, daula Saljuqiyya, daula Fatimiyya, Buwaihiyya, duk sun karanta irin waɗannan abubuwa, sun ga irin rigingimu da abubuwan da aka yi. Kai baka karanta komai ba, da haka kai baka da alaka da baya, kuma baka karanta gaba, iya inda yake zagaye da kai kake kallo. Kuma kai ka ce kai ya halatta kai magana, amma shi malamin da yake karanta baya, tarihin baya, karanta da wannan wanda Allah madaukakin sarki da kansa ya ce laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab. Allah ya ce mana tarihi da bayanan abin da ya samu annabawa a baya akwai izina ga masu hankali. Kun ga Allah yana nuni da cewa kana karanta tarihi da kissa dan ka samu izina. To malamai sun karanta, da haka dole su fika hangen me zai je ya dawo. Kai kuma kana nan kana cewa ina ruwan shi. To kaga wannan duk wanda ya ce ina ruwan malamai da sai to kai ma ina ruwanka a ciki. In ka yi ruwa su ma za su yi, in ka ce kai ɗan ƙasa ne su ma ƴan ƙasa ne. Kuma kai yanzu ra'ayinka kake faɗa na a fito a yi, su ma suna faɗan fahimtar su da dalilansu na kar a yi. To yadda kai yadda naka za ka faɗa a ji, su ma ka bar su faɗi nasu faɗa a ji. In adalci za ka yi su faɗa ka faɗa. In ya so a bar mutane su ɗau abin da ya fi daidai. Sannan wasu suna cewa akwai wanda kuma za ka yi suna cewa ai abin ba ruwan shi da addini, demokaradiyya ake, demokaradiyya ba ruwanta da addini. Wannan kuskure ne babba. Daga ran da musulmi yake jin akwai wani abu da zai a rayuwa amma bai da alaka da addininsa, to ya kama hanyar bata. Ilmaniya kenan, fasluddini anid daula, a raba addini da rayuwa, wanda kuma musulunci ba haka ba ne. Musulunci yana so ka zama musulmi a masallaci, kuma ka zama musulmi a waje, ka zama musulmi a kasuwa, a kan titi, duk inda kake ka zama musulmi. A musulunci babu cewa nan musulunci zan, nan ba musulunci zan ba. Da haka wannan kuskure ce, wannan da'awar mutum ya ce to ai abin bai da alaka da addini. Wannan kuskure ne. Mu musulmai ne. Me yasa demokaradiyyar ma idan an zo zaɓe ko an zo na ba ake magana addini ba? Nan malamai suke tashi su yaƙa ban an ce mace za ta zama gwamna, su ce musulunci ya hana. Ai ta kawo, me yasa zaka ce da sai ka ce demokaradiyya ce a ƙyale? Ba nan malamai suke mutuwa su ce a zaɓi mutum mai nagari ba, mai amana, mai tsoron Allah. Me yasa baka ce wannan bai da alaka? To shi musulmi komai yana da alaka da addini. Ko da abin da aka kame demokaradiyya mun san tsari ne ba na Allah ba, kuma akwai ɓanna a cikinta da yawa. To amma yanzu tunda an ƙaba mana ita, to dole mu kuma mu ƙoƙari mu kalli abu mai kyau da ya dace na musulunci, mai wanda ya saba musulunci mu bari. Dole ne mu wannan, sai in abun ba yadda za mu yi. Da haka yawan aka ƙaƙaba mana aka ce ga arne ko ga wata mace za ta yi jagorancin ƙasa, sai a zo a ce a musulunci ya hana, a ba ta dai jagoranci wanda bai kai girman wannan ba. Dole ne mu kalli addinin mu. Da haka wannan magana ce mai haɗari, mutum ya dinga cewa ai abun ba ruwan shi da addini. Wasu kuma sai su ce a'a ai kurin su malaman suna cikin jin daɗi. Har zaka karanta ka ji an ce ai yana hawa mota kaza, tufafin shi iri kaza, kaza da kaza. To wannan kai ne a tunaninka kake ganin haka, kaddara ma haka ne, ai yana da ƴan uwa. In shi mai hankali ne malamin, in shi bai da buƙata, ƴan uwansa na da buƙata, su ma suna cikin wahalar rayuwar. Balantana kuma wannan wani abu ne da mutane suke ayyanawa, ba lalle ya zama waƙi'i ba, ba lalle ya zama waƙi'i ba. Yanzu a rayuwar nan kana zaman zamanka, mutum kullum zai dube ke ce kaga wani wallahi kuɗi ne da shi, kuɗi ne da shi, sai ka ji ma wani yana lissafa ai ya mallaki miliyan kaza. Amma kai da ake gaya wannan, inda zaka ji labari ka ji abin da ya faɗa, sai dai ke dariya, kai ka san baka da su. To haka kuma duk muke wa junanmu. Su mabiya suna cewa malamai masu kuɗi ne, su ma malamai suna kallon wasu masu kuɗi. Ko ba wanda ya san haƙiƙanin wanda yake da shi sai Allah. Hatta wanda yake da shi din a zahiri, haƙiƙanin ne ya mallaka in bai fito ya faɗa ba lallai ka sani ba. Da haka ba wai maganar malami shi ya wadata ba ne, ba haka ba ne. Ai malaman ba gida gida ne. Akwai yanzu hakan akwai malaman da abin da za su ci ba su da shi. Ni na san su da yawa, na san su da yawa. Akwai kuma waɗanda suna da rufin asiri. Da haka wannan wata hanya ce kurin a raba mutane da malamai. Wani kuma zai zo ya ce ai kuɗi aka ba su. To wannan ma tuhuma ce da duk wanda ka tuhuma da wannan sai ka amsa a gurin Allah, sai ka amsa a gurin Allah. Idan wani ya karɓa, wani bai karɓa ba. Kuma yana ni yanzu da nake maka wannan bayanin, ba na kalubalanci kowa a ƙasar nan kaf ya iya kawo min huɗu ba ɗaya ko darasi ɗaya da ne wannan siyasa kamfen.
Na ce a zaɓe shi, ka kawo min darasi ɗaya ko huɗu ba ɗaya da na zo ko ta hanyar sifa ko ta hanyar suna da na ce ka zaɓuwa ne, balantana ka ce kuɗi aka ba. Duk abin da za ka iya kawo, sai dai in yi huɗu ba ana gobe zaɓe in ce to mutane ku zaɓu. Amma ba duka ba. In kai malamai jam'i ka cutar da su. In kai jam'i ka ce duka malamai, ka cutar da malamai, kuma sai Allah ya tambaye ka akai. Sai Allah ya tambaye ka akai. Da haka kuskure ne abin da da yawa daga cikin mutane suke, mutum ya zauna ya ce ai kuɗi aka ba su, aka ba su wani, aka yi kaza, aka yi kaza. Kuskure ne. Duk abin da baka da tabbas in ka kaga mutum ka faɗa, in ka je lahira sai Allah ya tsare ya tambaye ka. Ba daidai ba ne irin wannan tuhuma din. To da haka duk irin waɗannan ana yi ne don a raba malamai da al'umma. Daga lokacin da aka raba matasa da al'umma da malamansu, to wallahi an ɗora su kan hanyar halaka. Yanzu a ƙasar nan in ka duba, malamai ne kaɗai suka rage da mutuncin da za su iya control ɗin al'umma. To 'yan siyasa akwai wasu, ba duka ba, wasu daga cikin 'yan siyasa suna ƙoƙarin su ga sun zubar da wannan ƙimar ta malamai. To sai ake amfani da wasu kuma daga cikin matasa a nuna malamai ba komai ba ne. Yanzu wani ya fito ya ce wai duk malamin da ya hawo minbari ya ce kar ku zanga zanga ku jawo shi kasa. To shi da yake cewa a yi, shi me yasa ba ce a jawo shi ba? Shi ma ra'ayin shi ya faɗa. Alal aƙalli inda hankali ka ce duk malamin da ya ce kada ku yi, to kada ku bi shi. Alal aƙalli kenan, amma ka ce a jawo shi a ƙasa, nuna mummunar tarbiyya ce. Nuna cewa baka da tarbiyya ne. Domin a harka ta duniya mutum ya zo yana faɗar ra'ayinsa, ko a demokaradiyyar ma bari ake gan faɗa. In ya so kai ma ka zo ka faɗi naka, faɗi naka in faɗi nawa. To balantana kuma abin da yake na addini akan mimbari, saboda ya faɗi abin da bana ka ce a jawo shi. To raba matasa da malamai, raba al'umma da malamai, halaka za a kai zuwa ga al'umma ɗin. Kuma duk yadda malami ya zamana yana da sharri, to kana kallon alkhairan shi. Shine ka'idar rayuwa. Ba wanda yake cikakke kamili sai Allah. To idan malami yanzu zai koyar da kai tsawon shekara guda yana koyar da kai daidai. Sallah, azumi, zakka, bukatu, mu'amala kan an yi mutuwa shine, in an yi suna shine, in an yi kaza komai shine. To ran da aka zo siyasa sai ya saba maka a jam'iyya, to ka kalli wancan abin kai mai uzuri. Je kai ra'ayinka amma kai mai uzuri, kar ka zage shi, kar ka ci mutuncin shi, yi mai uzuri. Shine rayuwa. Amma idan zan ba uzuri, to ya zama kenan ba wanda zai zama wannan. Domin me? Yadda Allah ya halicce mu dole sai fahimtar mu ta bambanta, dole sai ra'ayin mu ya bambanta. Yanzu da za ka abubuwa kala kala aje masallacin na ce kowa ya zaɓi kalar da ta yi mai. Wani in ya ɗau wata kala in ka kalla sai ga ba ma ka so ƙara kallon kalar dan ba ta da kyau. Shi kuma a gurin shi ita ce ta yi mai. Kai kuma za ka ɗau wadda shi ma baya so. Saboda me? Haka Allah ya mu daban daban. Dan haka matasa mai hankali, kada a raba mu da malaman mu. Duk yadda za a je a dawo, ko sun saba maka ra'ayi, ka yi haƙuri, ka jure. Ka jure, ka ga ka faɗi kalma mai kyau. In ma ba za ka faɗi kalma mai kyau, to sai ga hankali Allah ya nuna maka. Sannan a ƙarshe, mu a iya fahimtar mu ta ɗalibai, wannan matsalar da muke ci ta ƙuncin rayuwa, hanyoyin da za a warware ta ba wannan hanya ba ce. Daga cikin mafi girman hanya a matsayin mu na musulmi, komawa zuwa ga Allah. Domin mun yi imani ba abin da Allah bai iya ba. Dare ɗaya Allah zai iya canza al'umma, wannan haka ne. Da haka komawa zuwa ga Allah ta hanyar tuba da gyara. Allah ya gaya mana walau anna ahlul qura amanu wattaqau la fatahna alaihim barakatin minas sama. Wannan Allah ya faɗa. Abu na biyu kuma, dole al'umma mu mu koma mu kalli me matsalar. Waɗannan shugabannin da muke ta kuka da su daga cikin mu suka fito ba. Yanzu waɗanda ake cewa su fito zanga-zanga, wallahi ko shakka ba na yi inda yau za su fito su zanga-zangar, a ce gobe an sa akwatin zaɓe da 200 da 150 da naira 100 da taliya za su je su abin da bai dace ba. To wannan kuma al'ummar su ne ke cewa za ka yi gyara da su? Wanda bai san ciwon kanshi ba. Shine yanzu kaga ashe yanzu abin da yake kan ma ka fara fahimtar da al'umma mun san su waye su. Magana sai da yanci da ake yi su daina yi. In an tashi zaɓen ko da daɗi ko ba daɗi a daure a kamanta, amma waɗannan matasan ne fa za a ba mutum naira 500 Ya ɗau wuƙa ya kashe mutum. Ya ɗau wuƙa ya kashe mutum. To idan waɗannan sun sauka, waɗanda za su hau ba, su ma fa tarbiyyar da suke da ita kenan. Wallahi yanzu a ƙasar nan daga ɗan shekara 15 zuwa abin da ya yi sama, sai wanda Allah ya kare, inda zai gaya maka tunanin shi in ya samu madafin iko, to za ka yi mamaki. Yadda waɗancan suke, za ka ji yana maganar ai zan yi kaza, zan yi kaza, zan yi kaza, sai ka ji cewa duk tafi iri ɗaya ce. To ashe babban abin da yake kan mu tarbiyyantar da al'umma kan kyawawan halaye. Wani zai ce to ai wannan hanya doguwa ce, a ita ce hanya annaba. Manzo Allah da ya zo cikin Qurayshawa da Allah ya aiko shi, ya samu mutanen Makka suna cin haram, suna shan giya, suna kashe junansu, har ma ba su da abin rayuwa wani sa'in sai akan hari. Da wannan kabila za su yi suke waccan kabila hari su ɗebo dukiyoyinsu, shine abincinsu. Ya same su ba san Allah ba, suna bauta gumaka, suna bauta bishiyoyi. Da manzo Allah zo, abin da ya fara yi shine qulu la ilaha illallah, ku ce ba abin bauta da cancanta sai Allah. Sai manzo Allah ya fara karantar da su tauhidi, su ma gane cewa ga Allah, ga wannan bawa ne, ba abin bauta ba ne. Sannan manzo Allah kuma ya dinga koyar da su akhlaq, halaye. Balarabe kafin zuwan musulunci yadda yake jin kansa da girma da ɗagawa da ɗaukaka, amma sai gashi a karantarwa da manzo Allah yake musu, da su da bayansu ba su jin cewa akwai bambanci. Sai yana Abubakar zai ɗebi kuɗin shi je sai irin su Bilal, bayin ma ana ganin launin fatar su ba irin nasu ba, kuma ya ce ku je na yanta ku saboda Allah. Har sai da ta kai mahaifinsa yana cewa to kai kana ɗaukan dukiyarka kuma kana siyan raunana, in za ka siya ka sai masu ƙarfi wanda in za a taɓa ka za su kare ka. Ya ce ni ina yi ne don Allah. Me ya ja wannan tarbiyya? To kar ka ce al'umma ba za ta gyaru ba. A ɗora al'umma akan tarbiyya, a ɗora mutane kan yin sallah, a ɗora mutane kan kyawawan halaye, mu zama masu amana. Yau amana ta yi karanci, inda za a gane ka gwada mu da kuɗi. Wani malamin yana cewa duk wanda kake so ka jarraba amana shi, to in ya haye abubuwa guda biyu to amini ne. Ya haye maganar kuɗi, ya haye maganar mata. Ce waɗannan abubuwa guda biyu ba kowa yake cin jarraba a kansu ba. To yanzu ka gani, yanzu kana da dukiya, kai ba ma dukiya ba, kana ɗan abu kaɗan, amma kana tunanin waye zaka dankawa. Ila kai ba harkar kasuwanci kake ba, to Allah ya sa ka samu ɗan kuɗi, kana so ka buɗe shago, wa zaka ɗora ya kulan ma da shagon? In ga sanan duk ku tambaye masu yin ababen hawa su bayar a tuka. In aka kama mutum 10 guda 8 ba a karewa da su saboda rashin amana. Kuma ba wai dan matsi ko dan mai akwai samu din, amma mutum zai ci amana. A sai wa mutum mota a bashi a ce nemi kuɗi a Kano, sai ya gudu ya koma na ɓangaren Abuja yana wannan mai mota ya neme shi ma ya rasa. Kuma in ka je sai ka tarar cewa ran da aka je aka kama sai ka tarar ya kashe motar ma, shi bai yake amfanuwa da ita, amma ya kashe ta. In mai ita ya karɓo ta ma, to ko sayarwa zai sai dai a sayi ta da kuɗin da bai kai ya kawo ba. Wato shi karan kansa bai san ciwon kanshi ba. To wannan ne ya kamata mu karantar da al'ummar mu. Al'ummar mu ta san wace ce ita kuma ta samu tarbiyya. Sannan mu dawo mu kalli ita demokaradiyyar da muke ciki, mu duba duk abin da zai mana amfani mu dinga riƙe shi, wanda ba zai amfani mu watsar da shi. Idan an zo dai an tsaya mana da 'yan takara, to mu yi ƙoƙari mu haɗe kanmu, mu ga wanda zai amfanar da mu, in ya cutar da mu gobe mu dawo da shi. Ai akwai gaɓoɓi da demokaradiyya da yawa ta ba da dama, me yasa ba mu amfani da shi? Saboda ba za mu iya ba. In an ce zo za mu kiranye, mu kira ɗan majalisar mu, a cikin mu ne za mu fara samun matsala. Da an haɗu wasu za su dare su ce suna tare da shi, kuma zai ba su wani abu kaɗan. Da haka sun yarda ya cutar da al'ummar su gaba ɗaya tun da su yana ba su. To da wannan al'ummar za ka yi gyara? Kaga gyaran yana buƙatar sai an koma can ƙasa. Sannan hanya ta gaba, dole ne a dinga karantar da mawadatanmu su ji tsoron Allah. Akwai hanyoyi da dama da musulunci ya fito da su da za a rage wa al'umma raɗaɗi. Akwai zakka, akwai sadaka, akwai waƙafi, akwai hubusi, akwai kaza. Sannan uwa uba, in kai bincike da yawa daga cikin tsadar kayan masarufi da gare su ne. Ko sati ba ba cikin satin nan na ji a Kano an yi rahoto a wani gidan rediyo, ana bayanin yadda masu biredi suka bibiyi kamfanonin fulawa kan tsadar fulawa, da suka je suka tarar da kamfanonin suka ce mu ba mu ƙara kuɗin fulawa ba, ga yadda muke sayar da ita. A lokacin da kuma a kasuwa an ƙara kuɗin da yawa, suka zo gidan rediyo suna roƙo da Allah 'yan kasuwa ku tausaya mana diloli, Mun je kamfanonin fulawa, duk wani kamfanin fulawa da yake garin nan mun bibiye, sun gaya mana ga farashin da suke baku. Al'ummar mu ce fa Ramadan zai doso, kaga mutum yana tara siga, ba wai burin shi ya sauwaka al'umma ba, sai idan an zo ya tsawwala musu. Akwai mutanen da na sani diloli ne na kayan abinci a Kano. Idan yanzu zaka tarar da kasuwa kusan fiye da rabin wannan abincin da ake sayarwa shi yake ba da shi. Idan ya buɗe shago yana bayarwa, in ya ga an taru ana saya sai ya ce a rufe, sai gobe kuma sai ya ƙara buɗe, sai ya ƙara farashi. Shi kaɗai yana tada farashin abincin a kasuwar yana saukar da shi, ko mutum ɗaya ne a cikinmu. Shi kaɗai kowa ya san wannan, suna nan a irinsu. Me yasa idan Ramadan ya zo kai ɗan kasuwa ba za ka siyo, tunda Allah ya hore maka na da dukiya, ka siyo shinkafa, ka yi oda mai yawa, maimakon ka bi 3,000 3,000 ko huɗu huɗu a kai, sai ka ce 500 500 za ka bi don ka samu kai ma lada a wurin Allah. Wannan ma in ba za ka iya rage, me yasa 'yan kasuwan ba za su yi haka ba? Kaga kenan akwai cutar da a cikin mu take, cikin mu take. Kuma ana wa'azin, ana karantarwa, kaɗan dai suna amsa, ana samun masu amsawa. Ba za ka ce duka haka ake ba, amma dai akwai da yawa masu irin wannan. To yana cikin hanyar gyara su mawadatanmu su ma su nemi lahira da abin da Allah ya ba su, su sani da abin da suka tara nan zai za su bashi. Sannan kuma mu dawo mu raya taimakon juna a cikin al'ummarmu. Shi ma wannan zai taimaka mana cikin rayuwar da muke ciki, za raɗaɗin zai ragu idan akwai taimakon juna. Ko da ba za ka taimaki wa, taimaki ‘yan uwanka. Allah ya baka, kana da hali, to taimaka wa ‘yan uwanka, ka rage wa wannan. In ma ba a zo kan maƙota da sauransu ba, amma da za mu raya ruhu ta'awun tsakaninmu, to za a samu sauƙi, za a samu sauƙi da yawa. To shi ma za ga yayi ƙaranci a cikinmu, kuma yana cikin abin da ya kamata mu raya shi a cikin wannan. To irin waɗannan hanyoyi ya kamata mu bi, sai kuma mu yi amfani da demokaratiyyar abin da yake halattacce a ciki wanda ba zai kai mu zuwa ga fitina ba, sai mu yi maganin kuma wanda muke ganin suna cutar da mu. Tunda zaɓe ne, to mu yi tunanin yadda za mu rage, mu kamanta har a kai lokacin da za a fahimci mun sannaki. To in aka kai irin wannan matakin ma baya buƙatar sai ka fito kai bore. Da haka gaskiyar magana, irin wannan abin da ake kira na cewa wai duk ƙasa a ɗau zanga-zanga a fito, magana ta gaskiya, ko da za ku yi zagi ku yi cin mutunci, ba hanya ba ce. Kuma abu ne da farkon shi aka sani, amma ƙarshen shi yana da haɗarin gaske. Shi sa mu addu'an mu da fatan mu, Allah madaukakin sarki ya shiga lamarin mu. Allah ya shiga lamarin mu. Idan wannan abu ma an dage sai an yi, to Allah ya sa ya zama yadda ake faɗa din, ya zama na lumana, kuma ya ba da natija, ya ba da sakamako mai kyau. Su kuma shugabanni muna addu'a Allah ya fahimtar da su, ya ganar da su, su gane abin da yake daidai. In ba za su gane ba, to muna roƙon Allah ya mana maganin su. Wa bi hadzal qadri kifaya, walhamdulillahi rabbil alamin.
To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala mana gamdakatar ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk.